Tagomashin da Allah ya mata, da uban na zama ɗan wutan, sannan ita kanta ta zama 'yar wutar, sannan kuma ba a bata mutum biyar ba, ba a gafarta uwar tata da uban nata ba. Amma wannan abun da ta guda ɗaya duk sai ya janyo mafi yawancinsu manya-manyan jikinta sun samu aljanna ta dalilin wa bin mijin nan nata. Saboda haka ina da kyau 'yan uwa musulmi, wallahi sai mun tsaya mun zage damtse a wajen nuna wa matanmu fa dole fa abu Allah fa, in ba abin sa ana haɗuwa da kusakure manya-manya. To wannan ina daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Ina daga cikin haƙƙin miji akan mace, Annabi alaihi salatu wasalam ice da mace suna tafiya da mijinta akan tozon raƙumi buhutu irin mai tozo biyun nan, yana gaba tana baya, sai in sha'awa a ransa zai jima'i da ita, zai sunnar Manzon Allah. Annabi ce in ya ce za mu sunna, in ta ƙida za ta mutu a gun Allah ƴar wuta ce. Bare kuma tana ɗaki cikin gida da murfi da komai. Kaga kenan ina da kyau mu kiyaye wannan. Annabi ice da miji zai kama cuta, hancinsa ya dagargaje, mugunyan majina irin koriyan nan tana fitowa zarzar, matarsa ta sa baki ta siɗe, ta lashe, ta lashe, ta lashe, ta haɗiye, wallahi ba ta biya haƙƙin wannan mijin a kanta ba. Bare yanzu mace kaga tana ƙyamar mijinta akan abin da bai kai yaka ba. Annabi alaihi salatu wasu ce na shiga jahannama sai na ga wasu mata a hannunsu akwai nama mai kyau da wani mummunan nama na tsutsotsi yana ɗoyi na tsami, sai na ga suna cin mummunan nan mai tsamin nan mai ɗoyin nan. Jibril, wannan wacce mata ne haka? Ga abu mai kyau a hannunsu na dama suna cin abin hannun hagu mara kyau mai ɗoyi mai tsutsotsi. Ya ce ya ma'aikin Allah, wannan ita ce matar da take kallon mijinta ta ce ka sake ni ma, zama da kai ƙaddara ce mummuna. Jibril ya ce ya Rasulullahi, ba ta ganin wannan ya halicce shi, shi ya halicce ta, Ubangiji ne guda ɗaya. Wannan kalmar da ta gaya mijin nata ba shi ta gaya ba, Allah ta gaya wannan maganar. Shi sa mata a kiyaye. Matar da ya ce da mijinta sake ni, sake ni, a gaban Allah an sa ta a wuta, ka ji irin tsarin abincinta ba, mummunan abinci ne. Manzo Allah ce ne gaba sai na ga wata mace ita kuma an kama harshenta an tsira ƙugiya, wato irin abun nan da ake cewa fatsa, an jawo shi harshenta ya zazzago, idon ta talo talo. Manzo Allah ya kalle ta ikau da ka ce Jibril, wannan fa? Ice wannan ita ce matar take buɗe baki ta zagi mijinta, ta ce masa banza ko Allah ya isa ko ban yafe maka ba, ta gaya masa kalmar da bata kamata ta gaya masa ba. Ita ce ake mata wannan azabar. Shi sa idan mijinki ya zalunce ki ba zagi ake ba. Me amfanin waliyai guda biyu? In wani ya zalunci wani a gaya waliyinsa, in yana da iko da shi izo isame yi ma faɗa, i ja ma kunne. Idan yaƙi na a raba auren ne, su waliyan su haɗu su raba auren. Dama addinin musulunci haka yake. To kaga wannan ina daga cikin tsari na addinin musulunci. Sannan ina daga cikin haƙƙin miji akan mace, katte mai yaji. Dama ba yaji a addinin musulunci. Yajin da yake na musulunci sai aka canja shi. Da kun yi faɗa ta ƙunsa 'yan kayanta a ɗan kwali ko a jaka, kawai sai ta fito ta bi gidansu wai ta yaji. To ba shi ake kira da yaji na musulunci ba. Yaji na musulunci Annabi ya ce kai ya haura kwana 3. In ya haura kwana 3 to kin cika cikin azaba Allah. Shi ma idan ya ce wance zo, wajibi ne ki bar wannan yajin ki tashi ki to yajin da ake a ɗakin ne. In abinci ya gama ki ajiye gu ɗaya ki koma gu ɗaya. Wai ba za ki ce ma ga abincin ba, kawai aje ki ajiye shi ki koma gu ɗaya ki zauna ki kicin kicin a wannan lokacin, ma'ana ki sha kunu kenan. In yi ce kawo ruwa, to ki ɗebo ruwa ki zo ki kau da kai ki ajiye mar ki koma gu ɗaya ki zauna. Ya san ai yaji ki kai. Shi ne fa yaji, abin da ake nufi da yaji na addinin musulunci kenan. Amma ba kawai ki tattara kaya wai ki bar gidan ki tafi can gidanku ba. Shi kuma ya kai kawo ina zuwa, in iyayen ma ƙanana ne, daga zuwan ki ba za a fatattako ki ba, sai a ce zauna sai ya zo. In mai zuciya ne ya aika da takarda, kaga abu ya lalace. A abin da ake yi shine dai wannan. Idan shimfiɗa aka zo kwanciya, ki kau ki in yi sa kansa nan, kar ki ki kwanciya a shimfiɗar, kin yi kuskure, ke kuma ki sa kanki nan, ku kai da ƙafa kenan. In yi ce Juyo, ba za ki juyo ba, to isauri ki juyo, isauri ki tashi ki juyo. In ba haka ba, daga nan mala'iku za su fara rubuta miki la'ana har gari iwaye. Kaga kenan ashe yajin da ake na yanzu ba yaji ne na ƙa'ida ta addinin Musulunci ba, yaji ne na shirme da shiririta. Ina daga haƙƙin miji akan mace, wajibi ne mace ta ƙunshi kamar inda manzon Allah ya bada umarni. Mace ƴar kwalliya ce, kar ta zauna ƙazama mijinta ya rinka kyamata. Ta ƙunshi, ta ci kwalliya, ta sa kayan da ba ta da sama da su, sannan ta kawo turare ta fesa shimfiɗarsa, ta gyara, ta fesa turare, ta zo ta zauna a kai. Wannan shi ne tsarin da manzon Allah ya gaya mata. Yanzu sai ka ga mace in ka ga ta ƙunshi, ta kitso, ta kwalliya, zira ido ka ga unguwa za ta tafi. Kaga wannan ba tsari bane na addini ko? Abinda addini ce shi zaki wa adam, wallahi da ya zo ya kalle ki, lada za a ta rubuta miki fa. Lada komai na Allah in yi ce kai in kai ba ya ƙyale ka, lada yake rubuta ma. Kaga wajibi ne akan mata kenan duk kwalliyar da mace za ta yi. Shi sa matan Annabi alaihi salatu wassalam da wannan suka gagari kowace mace. Idan wannan ce kwalliya ta fito, wannan dama ta leƙo ta ta taga ta gani, sai ta koma ɗaki, sai ta canja ta kwalliyar, ita ma ta fito. Wannan ma ta canja, waccan ma ta canja, wannan ma ta canja. In suka fito ba unguwa za su ba, a manzan Allah suke wannan kwalliyar. Sa da mace ta zo gidan ta leƙo ta ga matan Annabi kowace da kwalliyarta, suka gaisa da ita. Aisha ta ce, ya kima kina da aure? Eh, kika to haka ba ki wa mijinki kwalliya ne? Ina yi. A ba ki yi, kalli kafar ki ba kamar ta namiji, ba ƙunshi ba komai. To Annabi ya umarni ai in kika saba a gun mata ke koma baya ci. Sannan wajibi ne mace ta biyayya ga mijinta. Akwai wata mace da ta yi ijtihadi, ta yi ƙoƙari, ta yi ƙoƙari zamanin Annabi alaihi salatu wassalam. Wallahi mijinta sun haifi ɗaɗe, suna tsananin ƙaunarsa. Shi uban ma san da ike ɗan ya kai iyaka. Ɗa sai kamu da rashin lafiya. Da ya kamu da rashin lafiya, ije idawo, ya jikin yaro? Ta ce a yaro da sauƙi. Kawai ya fita, yaro sai ya mutu. Ummu Sulaimin sunanta, ya tuno ta, Ummu Sulaimin, kowa santa a tarihi. Sai ta ce da matan gidan, don Allah, don Allah, kada ku gaya masa ku ce yaron nan ya rasu, ni zan gaya masa. Tewa yaro wanka, ta kai shi ɗaki, ta rufe shi. Dama ɗaki biyu ne, ga ɗakinsa ga ɗakinta. Sai ta kai shi ɗakinta yaron, ta yi wanka na gawa, ta shimfiɗar da shi, ta miƙar da shi, ta ja jikinsa, in miƙe sanɓal, ta kawo mayafi ta rufe shi. Sai ta tafi ta je ta wanka, ta kulle ɗakin, ta ci ado, ta fesa turare, ta gyara abincin. Tun da ice wallahi ba taɓa min irin wannan adam ba. Yana ga ya yaro, ta ce ya samu bacci wallahi. Shiga can ɗakin akwai abinci. Ta gyara masa abinci, i zauna ya ci abincin nan, baya son ci, tana shafa kansa, ka ci, yaro ya samu bacci, kuma ba a fushi da yin Allah. Ya ci abincin nan ya ƙoshi, isha ruwa, tana shafa, suka yi jima'i a wannan lokacin gagawa a ɗakinta. Wace mace za ta iya wannan? Dama sa za ta ce dama so kake ɗan ya mutu wallahi, haka za ta ce maka. To amma kaga saboda haƙƙinsa da ike kanta, wanda ta fahimta, ta ga a ranar ina buƙatar ruwa, amma ga mutuwa an ya za a yi, sai ta ajiye wannan mutuwar gu ɗaya, sai ta gaba ta ba shi haƙƙinsa. Wallahi abin da take nan, sai da igama komai da ita, ta kai masa ruwa, ta ce ai wanka, in wanka, ta wanka. Sai ta ce, wayin tambaye ka, kai ne kullum kana gun Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam? Ce don Allah, mutane ne aka je gunsu aka ce ba na aron abu, sai suka ɗau abu suka ba shi aro, suka baka aro, ka so abun, ka so abun, har ma kake ganin naka ne abun. Me shi da aka daɗe sai ce, da Allah ina son abun nan na, kana ganin a bashi? Ce a naki ne, sai a bashi kayan sama. Ta ce to ɗanka ya koma ga Allah, dama na Allah ne. Kaga abin ta ga sai ya miƙe tsaye. Amma yanzu ke har kika jure? Ta ce ya Annabi ya ce in baka haƙƙinka, kuma na fahimci kana buƙatar wani abu. Bai kamata dan an yi wannan rasuwa, ina son ɗan kana son sa, bai kamata a kansa kuma in tauye haƙƙin da manzon Allah ya baka ba. Dan Allah ku ji wannan karatun.
Mata fa ijtihadi fa suke fa, Ummu Sulaimin ɗin nan. To me ya faru? Sai ta bugun manzo Allah ya gaya mar. Sai ce kun yi wani abu da ita ice ai ka duk ba shi labari. Sai ce wannan dare naku Allah ya masa albarka, Allah ya masa albarka. Ashe ta samu ciki kuwa. Ana nan ana nan an tafi yaƙi tare da shi da ita sun bi manzo Allah. Sai cikinta in murɗa naƙuda. Sai ga ta durƙusa kusa da wata bishiya ga manzon Allah ya gaba. Sai ta ce masa anya ko haihuwa zan yi fa. Sai ce wallahi ina sha'awar in fito da manzon Allah in koma da manzon Allah. Ke kuma ga naƙuda ta kama ki, Ubangiji kaga abin da ya faru. In na bata ita kaɗai ce a nan ba mai kula ta. Sai ta ce ka gama wallahi naƙuda ta ɗauki. Ta ɗaure sai mun je gida, i sauri ka bi shi mu tafi. Ta miƙe tsaye, naƙuda ashe tana kama ta. Saboda wai ta bashi haƙƙinsa ya ce ina buƙatar ki fitar da manzon Allah ya da manzon Allah. Da naƙuda tana tafiya tana haka, in yayo kawai sai ta miƙe ta haka. Mata ku koyi irin wannan. Allah gafarta mala. Wai fa abu Allah ne abu manzon Allah. Kaga irin wannan abubuwan irin sa ba ake buƙata. Allah gafarta mala. Idan suka yi wa'ancan su ne abun a sa su a gaba ai koyi da su, shi ne dama koyin ai. Ka ji an yi wani abu mai wahala kai ma ka ɗauka ka ɗabbaƙa kanka. Wallahi ana zuwa duk da Madina sai ta haifi ɗanta namiji. A wata ruwa sai ta je gida, tana shiga gida sai ta haihu. Ta ɗauki ɗan za ta ba shi mama, sai ɗan ya rufe bakinsa i ture mamanta haka da hannunsa. Sai ga mijinta ya ta ce kaga yaron nan zan ba shi mama ya kisha ice Allah ya masa albarka. Ban so ici komai ba sai na kai shi gaban Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. Ya ɗauki ɗan nan ita da shi gun Annabi, ice ya Rasulullahi cikin nan da kace a daren nan Allah ya dare albarka Allah ya masa wannan ne ɗan. Ice ya sunansa? Ice sunanka na sama Abdullahi. Kaga an samu wani suna Abdullahi. Annabi ya karɓi yaron. Ka taho da yaron, ice akwai yan tamratin yan dabinai. Annabi ya ce kawo. Annabi ya karɓa itauna itauna ilugu bakin manzon Allah ya shiga bakin yaron. Sai ce Allah ya masa albarka a mai da shi. Wallahi wannan ɗan ka ɗauki Muslim ko Buhari ko Riyadu Salihina ma nan kusa. Wannan Abdullahi sai da haifi ‘ya'ya guda 10 hafizan Alƙur'ani. Ka san me ya janyo wannan? Biyayyar uwar ga mijinta. Shi ne hikimar abin. Kaga kenan ashe duk mu muke barin wasu falala sai mu ce ɗansa bai da kunya, ɗansa ya kaza ya kaza, to abin muke bari ne ba ma tsaya mai asas mu kafa wasu abu mai kyau. Idan muka kafa wannan abu to komai namu zai tafi yadda muke buƙata. Amma da an ce annabi ya ce kaza, sabai sun yi kaza, sai a ce ai ni ba annabi ba ne. Wannan kuskure ne na mutane, kuskure ne. Dama kai ba annabi ba ne, sai aka ce kai koyi da annabi. In koyi da annabi ya samu ai abu ya lalace, ba za a zauna lafiya ba. To wannan fa yana daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Sannan ina daga cikin haƙƙin miji kuma dai akan matarsa, idan almajiri izo gidan ice abin sadaka saboda Allah, to idan ta ɗauka ta bayar, idan mijinta ya zo haƙƙinsa ne. Wani almajiri ya zo na bayi sadaka, in yi ce ban baki umarni ba, to ki banci daidai yawan abincin ki biya shi kuma kar ki gaba da shi, a kin sauke nauyi ne kawai. Idan kuma ce a idan ya zo ki rinka bashi ai ba komai, to ta ba ya baki dama. Duk sanda kika bayar, Allah zai baki lada, ya biya mijinki lada, ya baki lada ne kin tausaya wani hanji da yake da yunwa, za a bashi lada, shi kuma shi ije ya nemo abin da za a ci. Ina daga haƙƙin miji akan matarsa, ran da aka ɗaura aure aka ɗauko ki aka kawo ki gidansa da ke da tarkacen kayan gabaki ɗaya, wallahi zama mallakinsa sai abin da ya da ku baki ɗaya. Amma ba na ce maza a tattara kayan mata a je a siyar ba. Allah ya bata mala. To ai gaskiya ne. Eh, ka san yanzu wani zamani ake cikinsa ko ba haka ba? Su zamanin manzo Allah in kai haka daidai ne. Sayyidina Umar yana halifatun Rasulullahi, shine halifa. Amma me ya faru? Matarsa ice ke wannan tasoshi sun yi ƙura, gida ba abinci, me amfanin ai ta ajiyar tasa kawai a jibge? To Umar a ɗauka a siyar a auno abinci. Ice to ya tarkata tasoshin na ya zuba a buhuna, isa ba ya fito. Sabon suka gani, a ya halifatu rasul kai za ka ɗauka ka yi ce a'a, Na sha ganin Annabi na ɗauka kaya a nan ɗinsa, ba Umar ɗan Khaɗɗabu ba. Wallahi shi kai kayan da kansa kasuwa. Ana ta mamaki, halifar duniya ne, amma gashi na ya sako kaya zai je wata buƙata. Ya je isai da tasoshin ya taho, ya to hanya, sai wani almajiri na cewa, wa zai bai Allah rance rancen kyakkyawa, Allah ya ruɓanya mai isa ke ninka masa? Sai ce, ya ka gani, na ji wannan aya a bakin manzo Allah. Ya ɗauki kayan nan cancan kuɗin kayan nan sai dan kamar ya taho gida. Yana zuwa ta ce, ya aka ice? Wallahi na siyar, kuma siyayyar ta kyau, amma fa da na taho hanya na ji wani almajiri ya tunatar da ni wata aya da Annabi ya faɗa, wa zai bai Allah rance mai kyau, Allah ya riɓanya mai isa ke ninka man. Na ɗau kuɗin nan cancakan na bayar. Me ta ce? Ya halifa, Allah ya sa da ni a cikin wannan jarin da ka zuba. Ice da ke? Ta ce alhamdulillah. Yanzu sai ka ari samiran mace guda ɗaya, in ta rinƙa ma aike, ce ne ba da kwanan nan, ce ne ba ni, duk ta rikita ka. Kaga kenan ashe yana da kyau a rinka karantar da mata wasu abubuwa na haƙi, wannan haƙi ne na mace, ai haƙi ne na miji akan matarsa, ta yi biyayya akan irin wannan abubuwan in ya karɓa, ko abokinsa ya ɗauka ya biya abokinsa, ta tsallake mijin nata ta tura gun abokin, ku je gunsa ku ce ibani kaza. Kaga wannan kuskure ne, ba shi kuma da kyau. To wannan ina daga cikin haƙƙin miji akan matarsa. Sannan ina daga cikin haƙƙi na miji akan matarsa wannan Allah ya ɗora mata ita wannan mace, shine ta tarbiyyarsa. Idan mijinki misali ya zo ransa ɓace, to ki san yadda kika yi, yin duk yadda dabarar da zaki da hikimar da zaki, ki kwantar masa da hankali, ki saukar da shi, haka zaki masa. Sayyida Rabi'atul Adawiyya waliya ce, mace ce irin mata, ta yi wani abu wanda ta shafa sauran mataye. Tsaya ka ji abin da ta. Sunan mijinta Shak Malam Badamasi, babban malami ne a duniya. Za ka ga ko ita yanzu in ka je kasuwa ka ce a bar Rabi'atul Adawiya, za a ɗauko littafinta a baka, ka ga ijtihadin da ta yi ta samu rahama Allah. Abin da ta yi Rabi'atul Adawiyya shine mijinta idan ya zo cikin gida, ita ce dama mai ɗan hali halin, tana kiwon raƙumai, dabbobi ƙanana haka, shanu. Idan ya ce ke akwai abin, ta ce babu abinci. To ya baki ba, bai ba ta ko sisi ba, ko kwandala bai bata ba. Ta ce to ai ka tafi ban tambaye ka wani irin abinci kake so ba. Sai ce ni kowanne zan ci. Sai ta ce to akwai gurasa, sai ta ɗauko ta kama. A'a, da dai waina ce da na fici. Shi bai ce kowanne zai ci. To amma an bai ta ce da kaza ne, ya ce da kaza ne. Sai ta ce to ka haƙuri, za a samu kaza ɗin. In ya shiga ɗaki kan ajima ta tura yaranta an je an samo masa wainar, an zubo masa miya. Idan ya buɗe ce miya ce, kai ai da a ce da yaji ne da an dangwala. Ba ranta ba ɓaci ba fa kuɗinsa ba ne, kuɗinta ne. Idan ya dawo daga aikinsa zai zo ya ajiye kayan, sai ta ɗauka ta wanke, ta wanke, ta ninke, ta ajiye ma a kwaba. Idan ya zo zai sa, sai ce wannan kaya duk kin yaƙuna su haka. Sai ta ce baka ce in wanke ba, na wanke ma domin haƙinka ne a kaina in wanke maka. Sai ce to amma ki rasa irin wankin duk ma ba su fita ba, kalli ba ni ki daina min wanki. Haka zai ɗauka kuma isa da ya fito a ce kai shak ba.